A kissar Mus'ab ibn Umair, ɗan gata ne, yana cikin jin daɗi, mahaifiyarsa tana shagwaɓa shi. Amma da kiran Manzon Allah sallallahu alaihi, suna daga cikin farko farkon waɗanda suka karɓi kiran Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In fact ma yana daga cikin ambassadors guda biyu da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika su Madina, su suka dinga koya mutane sallah kafin a yi hijira. Amma ya haƙura da wannan gatan da mahaifiyarsa take masa saboda kaɗai ya zaɓi ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ya zo a yaƙin Uhud da ya shahada, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga abin da za a yi masa likkafani da shi, bai taka kara ya karya ba, ya ja ya rufe kafarsa, fuskarsa, sai kafa ta fito. In an ja shi kafa sai fuska ta fito. Ya ce a sa a rufe fuskar, a sa ganye a kafar. Ya ce su Mus'ab, duniya ta zo musu amma sun guje ta. Tsantsar ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan.
Mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.